بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Talata, 30 ga watan Shawwal, shekara ta 1443, wanda kuma shine ya zo daidai da 31 ga watan 5, miladiya ta 2022. Karatunmu na littafin Ahalari, za mu tashi akan wa auratul rajuli ma baina surrati war rukbati, wal mar'atu kulluha aura ma adal wajhu wal kaffain. Maliki shawa auratul rajuli, al'auran ɗa namiji, dukkan mutum dai namiji ne shi, to al'aurarsa ma baina surra, tana tsakanin cibiyarsa, tana tsakanin daga cibiyarsa war rukbati zuwa gwiwoyinsa na kafa. Wal mar'atu kulluha aura, amma ita mace kuma gaba ɗayanta ma al'aura ce, daga kanta dukkanta al'aura ne, ma'adal wajh wal kaffain, in banda fuskarta da kuma tafukan hannayenta. Wannan shine abin da al'aura take nufi a jikin ɗa namiji da ƴa mace. Hikimar da ya sama da ya kawo wannan maganar a nan, ka iya cewa kamar to me ya kawo magana al'auran namiji da al'auran mace kuma ana maganar sallah da yadda za a yi sallah? Abin da ya sama da ya kawo shine ba zai taɓa yiwuwa mutum ya yi sallah a rayuwarsa ba, dole dole sai idan ya sirce al'aurarsa. Wannan wajibi ne. Ba zai taɓa ka yi sallah ba matuƙar al'aurarka a buɗe. Wannan magana kusan shine abin da dukkan malamai suka rinjayar cewa ita al'aurar dukkan mutumin da ya zama namiji ne shi tana tsakanin cibiyarsa zuwa gwiwarsa. Wannan kuma ya shafi gaba da baya, daga cibiyar ɗa namiji zuwa ƙasa har gwiwarsa, da abin da ya je wannan wajajen ta baya kuma. In ka ɗauna yanzu daga kan inda cibiyarka take, idan ka ja layi ka je ka gadon bayanka, to nan wannan wajen ma zuwa ƙasan shi ta baya, to shi ma al'aura ne. Kamar da ta gaba ya yi zama al'aura, to ta baya shi ma al'aura ne. Da nan zaka na gane kuskuren ƴan uwanmu samari gayu da suke sa wannan riga mai ɗangalallen hannu da ɗangalallen jiki ɗin nan, ɗaya ɗangalalliyar riga. Idan mutum ya yi sujjada ko ruku'u, sai ka samu ga gadon bayan shi ya bayyana. Sallah ka ta rushe. Kada inda sallah take inganta ya zama duk wani mataki da al'aurarka ba za ta bayyana ba ka ɗauka, kuma sai tsautsayi ba zata ya sa al'aurar ta bayyana. Wannan sallah ka tana nan, kamar yadda mai shawi faɗa cikin Akhta'ul Musallin. Kana sallah ka yi ruku'u, kawai sai iska ta ɗaga rigarka, sai zama bayanka ya bayyana, ɓangaren daga cibiya zuwa ƙasa a santar baya. Yanzu nan kaga wani tsautsayi ne, wani kuskure ne faru, kawai sai ka ja ka gyara ka cigaba da sallah, sallah ka tana nan. Amma kai karan kanka sa rigar da kana gani ka san wannan rigar in na yi ruku'u za ta ɗagu wani wajen mazaunai na ya bayyana, ka sani a haka kuma ka fara sallah a haka, kuma wannan abin ya bayyana, sallah ka ta rushe. Don wajibi a sun al'aura, da al'aura ta gaba da mazaunai na baya, dukkan su a musu sunan su al'aura. Shi yasa ma idan musulunci magana al'aura, yana magana akan ɓangare biyu ne. Akwai abin da ake al'aura gairu mughallaza, akwai al'aura mughallaza, akwai al'aura babba, akwai al'aura ƙarama. A dukkan namiji al'aurarsa babba ita ce al'aurarsa ta gaba da kuma al'aurar da kuma zaunansa, kenan gabansa da kuma zaunin shi ta baya, wannan sunansa al'aura babba. Akwai al'aura ƙanana, Gairu mughallaza, wadda ita ce ita kuma ta haɗa da cinya. Al'aura ce amma ba mai tsanani ba, ba mai tsanani game da za mu ji wasu bayanai da za su zo kan wannan, ba mai tsanani ba ce. Ita mace nan ɗinta al'aura ne, singalinta al'aura ne, an gane ai, amma al'aura ne gairu mughallaza. Yana iya halatta tsakanin mace da mace idan sun zauna su ya su mata ta cire hijabinta, wannan babu laifi. Amma kuma akwai al'aura mughallaza, shi duk inda sha'awa na iya zuwa, al'aura ce mai tsanani da ba a so ko da tsakanin mace ita da mace ta buɗe. Muna ganewa? To malamai sun raba al'aura kala biyu. Dan haka a nan da malai yake cewa dukkan namiji al'aura, mace al'aura ce ta kuma gaba ɗayanta, in banda daga inda gashi ya tsaya ya fara fitowa, ba a san gashin ya fito zuwa kewayen fuskar ta nan, wannan ba al'aura ba ne. Tafukan hannayenta ba al'aura ba ne. Akwai saɓani game da tafin kafa, shin al'aura ne ko ba al'aura ba? Magana a filin jaye shi ma ba al'aura ba ne. Sannan a dukkan wani abu da ya bayyana a jikin mace wani na daga cikin al'aura gairu mughallaza, al'aura ba mai tsanani ba, kaman gashin mace tana sallah sai wani gashin ta ya bayyana da sakacinta, sallar ta lalace. Tana sallah garin yin sujjada ko ruku'u sai hijabin ta ya dagu nan ya bayyana da sakacinta ba da kuskure ba, sallar ta lalace. Saboda manzo Allah yake cewa gaba ɗayanta al'aura ne, kuma idan za a yi sallah su ake gaba ɗaya al'aura ta rufu. A game da shi namiji, akwai maganganu guda biyu da malamai suka yi game da matsayin wannan magana da malam yayi na cewa namiji al'aurarsa tana tashi ne daga cibiya zuwa gwiwarsa, daga nan al'aurar shi take tashi. To amma akwai ruwayar da ke Abi Dawud, hadisin Ali bin Abi Talib, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Aliyu, ka rufe al'aurarka, ka rufe cinyarka, afwan, ka rufe cinyarka. Muna magana akan daga cibiya zuwa cinya ko? Manzala ya ce ka rufe cinyarka, kada ka bari wani ba bai halatta mutum mai rai, bai halatta kaga cinyar mai rai kuma rai ba. Manzala ga Sayyidina Ali ya ce ka rufe cinyarka, kai kuma bai halatta kaga cinyar mai rai ko mara rai ba. Wannan hadisi yana cikin Abi Dawud, sai dai karan kan shi hadisin nan yana da rauni game da matsalan cinya, yana da rauni. Akwai ran da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zaune shi da sahabbansa a ɗan bayan garin Madina kaɗan, sai zama shi yake zaune da farko, ya zauna a bakin rijiya, sai zira kafafuwansa guda biyu a cikin rijiyar. Sai na Abubakar Siddiq sai zo shi ma ya zauna a gefen manzo Allah, ya zira kafafuwan shi a cikin rijiyar. A lokacin da suke zaune, saman gwiwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a buɗe yake. Mu gane, saman gwiwarsa, daga gwiwa ba sai an shigo ɓangaren cinya ba, to saman gwiwarsa kaɗan, ya ɗan wuce gwiwar kaɗan a buɗe yake. Hakan nan Sayyidina Usman, Sayyidina Umar ya zo ya zauna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zanin sa na wannan halin. Da Sayyidina Usman ya zo zai zauna, manzo Allah sai ya kama zanin sa, sai ya gyara rufe gwiwarsa da wannan zanin. Abubakar Siddiq sai ya ce, ya manzo Allah, ya ni na zo na zauna baka gyara gwiwarka ba? Haka Sayyidina Umar, sai da Sayyidina Usman ya zo ya ce, haba, me yasa ba zan ji kunyar mutumin da mala'iku ma suna jin kunyarsa ba? Sayyidina Usman kenan. Ya ce ai ya kamata na ji kunyar mutumin da mala'iku ma suna jin kunyarsa. A sannan hakan nan akwai wata rana yana gidan nan Aisha radiyallahu anha, suna zaune shi ma irin wannan zaman, sam barin wani ɓangaren gwiwarsa ta sama kaɗan an fara shiga cinya kaɗan ya bayyana. To sai babanta kina sai na Abubakar Siddiq ne izini zai shigo. Manzo Allah sallallahu alaihi sai masa izini, ya sallama masa izini ya shigo. Manzo Allah yana wannan yanayin. Hakan nan Sayyidina Umar nan ma ya shigo. Da Sayyidina Usman ya sake shigowa, sai daga manzo Allah ya gyara. To ka san mace da kishi, ita komai ta yi lissafi. Tace babana ya shigo, ya manzo Allah, ban ga ka gyara gwiwarka ba. Hakan na Sayyidina Umar. Amma da Usman zai shigo ne ka gyara. Yace haba ya Aisha, ala astahi, shin kina ga bai kamata na ji kunya ba? Min ar-rajuli tastahi bihi mala'ika, bai kamata na ji kunyar mutumin da mala'iku ma suna jin kunyarsa ba? Shi yasa na gyara kafata. Akwai riwayar Anas, tana cikin Sahihain. Anas dan Malik ya ce a lokacin da aka ji yaƙin Badar, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zaune ce nan ma haka cinyar manzo sallallahu alaihi wasallam, zanin sa, ayyuka aikace aikacin da aka yi a Badar, Akwai lokacin da shi abin nan zanin manzo sallallahu alaihi wasallam ya dagu, ya ce har na fara ganin wani daga cikin hasken cinyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa da malamai suka kalli wannan hadisin da manzo Allah yake cewa kada ka buɗe cinyar kama wani, da wayannan hadisan da muka lissafo, sai malamai suka yi saɓani. Kamar Azim al-Abadi a cikin Aunul Ma'bud ya yi rubutu dogo da magana Ibn Qayyim, Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya, cewa wai shin to ina ne kenan al'aura din, ya za mu yi da wayannan hadisan? Sai ya ce abin da malamai suka rinjayar magana matsakaiciya shine sai mu ce tunda an samu ruwaye da suka nuna hadisin cinya ga ɗa namiji al'aura ce sun inganta, su ma suna Abi Dawud, da kuma hadisai da suka nuna cewa cinya ba al'aura ba ce, ga da muka ji hadisin Anas, an gane ai, da wani hadisin na Sayyidina Usman, an gane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mu ce kenan ita karan kanta gwiwa ba al'aura ba ce. Mun ji wannan? Da duk abin da yake kusa da gwiwa wanda ya fara shiga cinya, shi ma yana ansa sunan gwiwa, shi ma ba al'aura ba ne, ko da za ka yi ce masa cinya ɗin ba al'aura ba ne. Duk abin da ya ɗoru daga nan ya yi sama, wadda wani abu na alamun al'auran mutum ko yanayin al'auran mutum ko wani irin yanayin sifa da Allah ya wa al'auran mutum na gashi a wajen zai iya nunuwa, ko wani abu na sha'awa zai iya bayyana, to nan kuma yana cikin al'aura. Allah ya sa mun fahimta. Wasu kuma suka ce a ita karan kanta cinya farkonta, ita karan kanta cinyar gaba ɗaya, matuƙar al'aura bata bayyana ba, al'aura ce gairi mughallaza, ba mai tsanani ba. Daga lokacin da al'aura ta bayyana gaba ko baya, sai a ce al'aura ce mughallaza. Da haka hadisin da manzo Allah ya ce al'aura ce, ya nufin al'aura ba mai tsanani ba. Inda kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'aura ce, yana nufin kina al'aura ba mai tsanani ba. Shi yasa ma wani lokaci ake ganin ma har wani ɓangaren gwiwarsa an fara shigowa cikin cinyarsa yana iya bayyana. An gane? Yawwa. Hadisin da kuma ya ce a yana cewa ba al'aura ba ce, yana nufin a ba al'aura ce mughallaza ba kenan. Mun fahimta kuwa? Hadisin da ya ce al'aura ce kenan ba mai tsanani ba. Shi yasa ma in aka samu a zaman shi an ga wani ɓangaren cinyarsa ya bayyana, yana nuna cewa ba al'aura ce mai tsanani ba. Allah ya sa muna ganewa. To ita kuma mace in dai za ta yi sallah, dukkan ko ina so ake zama ya kullu. Iya sai nan gwiwar hannunta ma'alwalanta da nan gwiwar hannunta ma'alwalanta shi ake so kawai ya zama ya bayyana, da kuma fuskarta da tafukan kafafunta. Shi yasa ma dan Abbas yake cewa da Allah yake cewa wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, kada su bayyana adansu da kwalliyarsu da gayansu sai a abin da ya bayyana daga gare ta. Yace abin da ake nufi shine alwajh wal kaffan, abin da ya bayyana daga adanta shine iya fuska da tafukan hannu da tafukan kafa. Har ma ya ce ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cewa la yaqbalu Allahu salata ha'idin illa bi khimar. Allah madaukin sarki bai karɓan sallar mace baliga sai idan ta saka himar. Da haka sai ta sa abin da yanzu muke cewa hijabi ɗin nan, in ta balaga. Kaga inda ta sa hijabi kenan dukkan jikinta za ta rufe in banda tafukan hannu da tafukan kafarta. Akwai ruwayar Ummu Salama take cewa na tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa shin ya halatta mace ta yi sallah ya manzo Allah a cikin doguwar riga? Shin yana halatta mace ta yi sallah da doguwar riga? Abin da ake cewa dir'i a wancan lokacin, dir'i shine abin da yanzu muke cewa a baya. An gane ko? Da baya an yi abaya challenge ko? Yawwa, abin da muke cewa a baya, doguwar riga da mace za ta sa har ƙasa, shi ake cewa dir'i. Ta ce ya manzo Allah, shin ya halatta mace ta yi sallah tana sanye da doguwar riga da himar kenan a sama, ta sa himar a sama? Kaga kenan daga kafadarta zuwa ƙasa akwai doguwar riga ta rufe. Himar daga kanta zuwa kafadarta shi kuma himari ya zo. Ta ce amma fa ya manzo Allah ba bata daura zani ba. Laisa alaiha izar. Kenan a wannan daga wannan doguwar rigar bata daura wani zani akan wani doguwar rigar ba. Kaga kenan daga doguwar riga sai himari kawai. Shin zai mu sai sallah haka ba sai ta daura zani ba? Manzo Allah sai ya ce idan ya zama doguwar rigar tana da tsawo, tana da faɗi, faɗinta ya zama bai matse ta ana ganin surar jikinta ba, tsawonta kuma ya zama yana rufe bayan digadiganta, yughatti zuhur qadamaiha, yana rufe bayan digadiganta. Kaga tunda ma'anan manzo Allah ya cewa ya zama ya rufe bayan digadiganta, kenan banda tafin kafa. Dan digadigi shine nan inda kake yin kaushi da faso ɗin nan baya, abin da ake cewa inda kare ke kamawa, an gane, a agara.
Nan da inda kake yin sufa so kaushinka na ake cewa didiga an gane? Yawwa, zuhur qadamai ha. To nan in har ya rufe gaba ɗaya, manzala ya ce babu komai, sallar ta yi. Kaga kenan manzala bai kira tafin kafa ba, kenan banda tafi. Kenan ko da tafi ya bayyana a sallah babu matsala, kenan sallah ta riga ta yi. Mun fahimta kuwa? Amma in dai wani abu na wannan bai bayyana ba, wani abu na wannan na jikin kafa, saman kafa ya bayyana, mace ba ta da sallah. Ibn Baz alaihi rahmatullah a cikin Majmu'u Fatawarsa an masa tambaya game da mace ta yi sallah saman kafarta yana bayyane a matsayin sallarta. Yace magana ce mai saɓani wajen malamai. Akwai da suke ganin da hukuncin yanzu misali ainihin tafin hannuna ne nan bayansa, kun yadda? Idan yanzu aka ce mace dukkan ta al'aura ne in banda tafukan hannunta, kai ma aka ce maka tafi, ƙwaƙwalwarka ina take fara zuwa? Nan, haka ne? Amma ai ka san abin da yayi nan shi yayi nan. Kamar da muka ce al'aura daga cibiya zuwa ƙasa ba to hakan ne yake tafiya kuma har baya. Hukuncin da ya gaba shi yayi baya. To sai ya ce wasu malamai sun ce abin da hukuncin da yake ƙasa shine yake sama. To wanda suka ce hukuncin da yake ƙasa shi yake sama suka ce babu laifi da ta yi sallah nan ya bambanta, dan an ba ta dama ta bayyana tafin kafa ta, da haka nan na ɗaukar hukuncin tafi. Wasu malamai suka ce a'a, shi fa tafi sunan shi tafi, a bar shi a tafi kawai, tafi shine nan. Suka ce a hannu dai an yadda mace tana iya nan ya bayyana, nan ya bayyana, wannan babu laifi a hannu. Wasu ma sun tsananta suka ce dole dole fa idan za ta yi sallah ya zama nan din ma saman ya rufu, kawai ya zama iya tafukan kawai ake so a gani da iya tafukan kafa. Har ma suke kafa hujja da cewa idan ka kula babu wani abu na sha'awa da mai ɗaukan hankali mai tsaye da namiji yake gani a tafin hannu ta nan da naka da na mace duk kusan iri ɗaya ne. Amma a nan za ka samu idan kalli kalan fatar ta da irin yadda ta sha mai da irin yadda ta yi, ka gane ai abubuwa tunaninka zai iya canzawa. To amma magana mafi kyau wajen malamai firin jayi da malamai suka firin jayarwa shine idan mace za ta yi sallah ba a so saman kafarta ya zama ya bayyana kwata-kwata. Malamai suka ce me yasa aka ce ta rufe? Suka ce khuruja min al-khilaf, tunda an yi saɓani, wasu sun ce sallar ta yi, wasu sun ce bata yi ba, tunda akan budewa ake rigima to ki rufe mana. In an rufe kowa ya huta ba? Ya za kan an buɗe ba rufe ake rigima ko? In kin rufe kin fita sabanin masu cewa an buɗe wanda suke cewa an rufe, tunda ke girfa taki. Shi ya farin jaye wajen malamai, wallahu alam. Sannan idan mace tana sallah malamai suka ce wani abu na kirjinta ya bayyana, ko gashinta, ko sassan hannunta, ko wani ƙaurinta, ko wani ɓangaren cinyarta ta yi sallah, tana sallah sai zaninta wani abu ya bayyana, an gane ya fito fili, ko dantsanta, suka ce idan da suka ci sallah ta ɓaci. Ibn Yunus ɗaya daga cikin malaman Malikiya ya ma tsananta, ya ce kai wannan ɓangarorin jikin macen gaba ɗaya in suka bayyana a sallah, ko jahila ce bar san hukuncin ba, ko da gangan ko da kuskure, ya ce wallahi ta sake sallah. Ya ce dan ababin sallah ba a ba mutum ya nemi ilimin sallah kakaf daga farkonta zuwa ƙarshen ta kawai gare ma, dan ba wani abin da aka baka dama ka tsaya kana wani sakaci sakaci. Sallah ce imaduddin ce, ginshiƙin addini ce, idan ta yi kyau addinin ka yi kyau, idan ta lalace addinin ka ya lalace. Ya ji da haka da jahila da wadda ta yi da kuskure da wadda ta yi da rafkanuwa da mai da gangan, ya ce duka sallar su ta ɓaci kawai sai sun saki. A sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa idan mace za ta yi sallah an fi so gaskiya ya zama babu abin da zai bayyana a jikinta in ba fuskarta ba, sai iya tafukan hannayenta, sai iya kafarta. Wannan shine abin da aka fi so kawai ittifakan. Malam ya halar ya ce wa tukrahu salatu, haka ne ba? Yace an kyamatar da yin sallah fi sarawili, a iya cikin wando, ya zama za ka yi sallah da wando kawai. An kyamatar da yin sallan iya kai sallah kawai da wando, illa idza kana fawqaha shay, sai dai fa in ya zama saman wandon naka akwai wani abu. Ba yadda kai sallah hakan nan daga kai sai wando ba, an kyamatar maka da yin sallah daga kai sai wando, sai dai ya zama saman wandon naka akwai riga ko akwai mayafi ko akwai zani a saman shi. Abin da yasa malai faɗi wannan shine, a da lokacin da wando ya fara fitowa, da yawa daga cikin malamai sun ma ƙi yadda a sa wando. Da yawa daga cikin malamai ba sa so, saboda In aka sa wando, ko kai yanzu idan ka sa wando haka, musamman ma wanduna ne yanzu muna ba ma irin ma wandunan ma da fa, wanduna ma namu ne yanzu ma kenan da ake yin su ma da su cotton da su waye, ba ma irin wandunan su na da da ake da bulu ma. Zaka samu yana nuna shape ɗin al'auran mutum ai. Yanzu idan misali ko da a farangiyar ka da wandon kake tafiya, zaka samu idan kana tafiya zaka ga shape ɗin al'auran mutum ai ko? Tunda kaga kayan mu bai kai nasu ma kauri ba. To da da ake da kayan mu ake yin shi da bulu, saƙa za a yi saƙa kayan. To idan mutum ya zama wando ne kawai a jikinsa, zaka na ganin al'aurarsa haka, zaka na ganin shape ɗin al'aurarsa. To yasa ma da ya ce an kyamatar. Me yasa bai ce an haramtar ba? Saboda dai an rufe al'aurar ba a kallanta. Amma kuma ana ganin shape ɗinta ko ana ganin yanayinta ɗin. Wannan yanayin yasa ya ce an kyamatar, bai ce an haramtar ba. Muna ganewa? Idan al'aura ta bayyana shine sallah ta lalace, zai zama ya haramta a nan dan al'aura ta buɗu. Al'aura ta rufu ana ganin amma yanayinta, sai dai ce an kyamatar saboda al'aura bata bayyana ba. A Ibn Qasim a cikin Mudawwanatul Kubra yake cewa shi a fahimtarsa idan mutum yayi sallah da wando, matuƙar wandon nan bai yi shara-sharan da ana ganin al'aurarsa ba, kawai tudun al'aurar ake gani, ya ce shi yana ganin sallah ta yi, mutum ba sai ya sake ba a lokaci ko a wajen lokaci, shi yana ganin ba sai an sake ba. Imam Malik ya ce makaruhi ne saboda ya zama idan aka ɗaura wani abu a samanta, kaga ba a saman wandon babu wani abu na yanayin al'aurar kama da ma wani zai gani, babu. Muna ganewa, babu wani abin da wani zai gani. Da haka yana iya halatta in mun fahimci maganar ɗazu, abin da ya sa malam ya tsafin wannan magana akan waccan maganar, ya ɗaura wannan akan waccan, shine a baya kaga yayi magana akan bai abin al'auran namiji, al'auran mace ko? Idan yanzu na zan yi sallah, ina da wandona, sai na ja wandona na ɗaura shi a saman cibiyata, na ɗaure shi da lawurjina, na yi sallah haka. A maganar malam tana sallah ta yayi, saboda abin da ake buƙata a rufe shi al'aura ai, kuma daga cibiyata zuwa gwiwata din na rufe, kenan sallah ta yayi. In kai sallah haka sallar ka ta yi. To amma kuma abin da ya sa malam ya ce an kyamatar shine zaka samu galibi idan kai wannan yanayin za na ganin yanayin sifar al'aurarka. An gane kuwa? Amma sallah ta yi idan kai sallah haka da wando, buƙata ta kama baka da riga, ko rigar da nisa, ko rigar ta lalace, ko na baka, sai ka ja wannan kai sallah haka, nan ɗinka duk a buɗe, ai nan ba al'aura ba ne ga namiji, musamman idan kai kaɗai za ka yi sallah, babu laifi sallah ka ta yi. An gane? Diya daga cikin malamai, ba ma Imam Malik ba, har Imam Shafi'i yana ganin cewa yana kyamatar da yin sallah a wando kaɗai don wannan illa da muka faɗa a baya. An gane? Ibn Rushd mai littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid yake cewa an tambayi Imam Malik game da sallah mutum da wando kuma a cikin masallaci da ake jam'i. Yace gaskiya wallahi ni ina kyamatar da ina ganin yin sallah a wando wani abu ne abin ƙi. Aka ce to kuma ya kake gani idan mutum ya ɗaura zani bayan ya sa wandon sai ɗauko zani, da kan suna sa zani da gwado ai mayafi da zani, sai ɗaura zani a saman wannan wandon nashi, yaya? Sai ce a in dai har ya ɗaura zani ai abin da ake gujewa babu matsala, ya riga ya kawu, tun daga wando ga zani, abin da ake gudun kar a ganin ai ya riga ya kawu. Yace kuma ni ba ku sani ba, ni wandon nan gaba ɗaya ma fa bana san shi, in ji Imam Malik. Yace ni ba na ma san shi. Aka ce me yasa? Yace saboda ai kayan ajamawa ne, kenan wanda ba larabawa ba, ba larabawa ba. Da ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam zani yake sawa ya sa mayafi, to shi ma malaka yake zai dauro zanin sa ya daura, ya sa mayafin sa ya ɗauko alkabba sa ya daura. Yace kayan wanda ba larabawa ba ne, shi yasa ni ba na son shi kawai. Kuma lokacin da ya fito din galibi ana yin shi ne a dan mammatsi, shi yasa yayi banglon. Dukkan kai karanta fato zaka ji ana cewa ma hukumu salat fi banglon, me matsayin sallah a banglon? Banglon shine jeans da muke sawa, jeans ɗin nan. Me matsayin sallah da jeans? Duk malamai sun kyamatar da yin sallah a jeans. Me yasa? Suka ce saboda abin da yasa malaman da suka ƙi ko suka kyamatar da yin sallah da wando, saboda galibi lokacin da aka fara yin wanduna, wanduna ana yin su ne a dan mammatsa haka, an gane? A dan mammatsi, kuma ka san bulu ne ka dinkin su ai. Idan ka sa bulu a ruwa ya sha zaka samu yana dan motsewa, ko da didan ka zai dan motse gaba, zai da dan matse ka. Yace suka ce to su sun kyamaci sallah da jeans saboda malaman da sun kyamaci yin sallah da wanduna. To matsalar da take kan babban nan wanduna a da ita ce akan jeans a yanzu. Zaka samu jeans yana kama jikin mutum.
Ko yana nuna shape ɗin mazaunan mutum. Idan mutum ma dan yana tafiya zaka na ganin ɗan tudun al'aurarsa, yana nuna ma yanayin cinyar mutum haka. Suka ce fi fitna. An gane? To malamai da yawa daga cikin malamai mu'assirun, Ibn Baz, Misal Usaimin, Sheikh Fauzan, Silajnat Daima Busul Ilmiya, Sheikh Salim Munajjat, gaba ɗaya suna kyamatar da yin sallah da jeans matuƙar babu wani abu da zai rufe maka al'aurarka. Idan dai ana ganin tudun al'aurarka ko ana ganin tudun mazaunanka, suna kyamatarwa. An gane? Suna kaga saboda illar shine in tudun al'aura ya bayyana. Za mu misali sai ka sa jeans, sai tudun al'aurarka bai bayyana ba, mazaunanka bai bayyana ba, kaga abin da ake gudu na bayyana al'aurarka babu, to a nan babu laifi kuma ya halatta a yi sallah da shi. Muna ganewa? Idan amma akwai illar bayyana al'aura da shape ɗinta da yanayin tudun al'aurarka, to wannan kuma an kyamatar da yin sallah a cikin sa. A Imam Malik har yake cewa da ina sa ma wandon, amma in na saka shi gaskiya sai na daura zani a sama. Ji Imam Malik ya ce ina sa wando a da, ya ce in da a da din ma in na sa gaskiya zan sa wandon sai in ɗauki zani in daura a sama. Yace da yanda yasa nake haka shine saboda kiyaye kunyata. Manzala na cewa kunya tana cikin imani, amma idan zan sa ji wando haka a lokacin ce ina tafiya iska ta kada ga al'aurata, ana ganin tana gefe da gefe da gefe da gefe, ina tafiya ana ganin yanayin al'aurata, ya ce gaskiya kamar zai cire mun kunya. Ai har yanzu ma haka idan ka sa a farangiya baka sa boxers ko baka sa wando a ƙasa ba, zaka na ganin mutum yana da wannan matsalan aiko. Yace ina ganin wannan zai cire mun kunya, shi yasa ni kawai nake ƙara ɗaura zani a saman sa. A sannan Ibn Rushd ya sake cewa Allah yana cewa khudhu zinatakum inda kulli masjid. Allah da kanshi yake cewa ku riƙi ado da ƙawa da gaye da kwalliya a dukkan inda za ku yi sallah. Umar dan Khattab yake cewa abin da ake nufi da ado da kwalliya da gaye, ya ce shine ka sa mayafinka, ka sa zaninka, inda hali ma ka ɗaura riga a sama, ta yadda dukkan wani yanayin jikinka, yanayin kaurinka da yanayin al'aurarka gaba ɗaya zai ƙara rufuwa cif. Yace kwalliyarka ta ƙara kwalliya kuma sannan al'aurarka ta ƙara suturtuwa, shi aka fi so. Me yasa? Yace saboda dukkan mai sallah yana ganawa da Ubangiji ne. Har ma sai na Umar yake cewa duk inda ka san idan ka yi shiga irin wannan shigar ba za ka iya zuwa cikin taro da mutane ba. Akwai kayan da idan ka sa kai ka san ba za ka iya zuwa cikin taro na mutane ba. Ai in an gayyace ko wata walima, wani conference, wani taro, wani waye, akwai kayan da in ka sa ka san kai wannan kayan bai dace a ce na sa bai, to bai dace ka tsaya gaban Allah da shi ba. Tun da gaban mutane bai kamata ka tsaya da shi ba, to gaban Allah shi fi dacewa da ka sirta kanka. Yace hakan nan in dai kana da sirki, sai aiko yaro ya ce je ka kira min mijin wanci. Kayan da ka san ba za ka yi zuwa gaban sirikinka da shi ba, saboda haka na ganin bai dace ba dan ga yanayin kazanka a fili, yanayin kazanka ya bayyana. Yace a gaban Allah shi fi kamata ka sirce. Yace saboda ai Allah madaukin sarki yana son gaye da kwalliya da ado, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Sai ma da ya ce wa man mai adalci, ya ce wa man tanajjasa saubuhu, haka ne, dukkan wanda tufafin shi najisa ta taba, rigarka ne, wandonka ne, hularka ne, najisa ta taba, walam yajid sauban ghairu, kuma ba yi da wani tufafin sai shi, kayanka ne kala ɗaya. Yanzu ka iya cewa a'a, to ya za a ce mutum bai da wani kaya sai wannan? Kai ne yanzu Allah ya baka daman da zaka zo gaban wardrobe ka buɗe kana tunanin yanzu wani kaya ma zan sani, ka daga akwati kana tunanin yanzu wani kaya ma zan sa, ka tsaya kana ta tunani. A da zaka samu mutum sahabin manzon Allah kayan shi kala ɗaya ne rak. Eh mana, musamman da aka yi hijiran nan, kala ɗaya. Yanzu ne aka samu wadata. Yanzu zai yi ka samu mutumin da zai ce kayan shi kala ɗaya. Amma kuma Allah maɗaukin sarki yawa al'umma, yawa bayinsa wani rufin asiri da zai yi wuya kaga Allah maɗaukin sarki ya bar mutum bai tufafin da zai sa ko da kala ɗaya. Saboda al'aura wata aba ce da take buƙatar a rufe ta. Kuma haka zai yi wuya ga Ubangiji ya hana bawansa abinci na tsawon lokaci. In yanzu bai baka to an jima zai baka. Eh, in ma yanzu ka rasa to an jima Allah ya san da kai zai baka. Yanzu ma kuma bai baka ba ne ba wai dan baya son ka ba ne, a saboda ka tuna akwai wasu da suke hali irin naka, shi yasa ma kake yin azumi. To yanzu da wanda yake tufafin sa ya najisa ta taba, wannan tufafin nawa sai fitsari ya taba ko bayan gari ya taba, kuma bayan da wani tufafi sai shi, ina da wani ko kuma amma kuma sai ina nesa da shi. Yanzu ka tafi kana can Shewuri ko kana can Galadima, kawai ka zo cewa dama ka je ziyara ne, kawai sai wani mai mota ya zo ya taka kwata facal da sai watsa ma kwata. A ina ka samu tufafi ka sa? Babu. Baƙo ne kai, ba unguwar ku ba ne ba ma, baka taɓa shiga ma unguwar ba ma, uzuri ya kai ka.
Wani zai baka aiki sai ya ce ma ka zo ka neme da kwarankwaso. Neme da kwarangwaso. Ka san me da kwarangwaso? A wasu lumfa. A. Malam sai ni. Amma kai ka san su ai. Okay. Kawar me da ba? Kawar me da? Eh. To baka taɓa anguwar ma baka ba wanda ka sani. Anguwa ce ta Kanurai fitik. Silin fitik ba. Eh. A nan ne za ka samu mutum wallahi baya jin Hausa. Haka ne ba? Za ka samu mutum ɗan Borno, oh, a shi faɗa maganinsu ne ko? Allah ya haƙuri. Ɗan Borno yana cikin Borno na baya jin Hausa. In kana magana ya ce fangi bai sani ba. To wallahi akwai wanda aka ban labari ya ce bai taɓa zuwa Bulunkutun nan ba sai da zai hijira, zai bar gari. Hijira sanadiyar zai hijira zai fita a gari shine sanadiyar zuwan shi ya san ina ne su Bulunkutu nan ne su waye. Duk mu kaga muna bayan gari ne. Baya jin Hausa kwata-kwata. Eh, akwai ƙani na Bahaushe ne amma zama ya kai shi anguwar, zama ya kai su anguwar. Yaron harshen shi sai da ya dawo na Kanurai. In kuna Hausa wahala kake bashi. A ra'ayi ina so in ce ma ayi gullum, zai tambayi wai ayi gullum wai. Bahaushe ne fa. Ƙanina ne, wai magana fa zai yi wai kalmar da zai faɗa ma bai sai ce mama ayi gullum, zai faɗa da kansa sai a ce masa kaza, sai ce ayyawa kaza. Eh, yana da shekara ko 5 ko 6 ya kuma da shi anguwar gaba ɗaya sai Hausan ya bata. Eh fa. Akwai ni Inyamuri a Bama, da ina ganin bidiyon shi da yana yawo a Facebook. Inyamuri ne a Bama, a Bama aka haife shi. Wallahi sai da kanurin garin nan. Wallahi sai da kanuri na cikin Maiduguri. In yana kanuri zaka ce, in kana wani dan buri na kanuri a gaban sa wallahi dariya yake mai. Shi wannan baya jin kanuri ba. Shi kanuri wannan a kanuri baya ji. In ya ji ya fara ma kanuri lafiya lafiya. A Bama ka haife shi. Ka san madam kaga yi. Ka san madam kaga, madam kaga. Ka jin take kanuri mana. Subhanallahi. Ita ma anan a Benisheikh aka haife ta. To yanzu kaga idan ka shiga, misali muke bayarwa, idan ka shiga irin wannan anguwar ko kuma wani ya zo anguwar nan bai da kowa sai aka fantsama mishi kwata. A nan hukuncin sa walam yaji sauban ghairuhu ne. Bai da wani tufafin ai. To bai da shi. Walam yajid ma'an na? Kace me? Oh, ne suka kai magana. Yace walam yajid ma'an, kuma bai samu ruwa ba, yaghsiluhu, wanda zai wanke wannan tufafin da najisa ta bata. Mota ta fantsama mishi ruwa, bai da wani kayan, bai da tufafin da zai canza kayan. Ko kuma a da da ake ya tafiya a dajika, kana tsakiyar daji kawai sai fitsari ya bata ma tufafinka, to ba ruwa ba tufafin da aka canza. Aw lam yakun indahu ma yalbas, ko kuma ga ruwan da zai wanke, yana da ruwansa a salka, ya samu ruwa, a ga mafamfo ga dam, amma idan zai cire wannan tufafin ya wanke, ai yana buƙatar ya sa wani ya wanke wannan ko? To ba yi da wanda zai sa ya wanke wannan mai dattin, mai najasan, babu. Ko da tufafin da bai kai ya sallah da shi ba, to ba yi da tufafin da zai iya yin amfani ya wanke wannan, misali gajeren wando, kaga ba zai sallah da shi ba tunda al'aura ta bayyana, to ba yi da shi. Ba da tufafin da zai sa ya wanke wannan mai najasa ya sallah da shi. Aw kafa khurujul waqti salla bil zaji, ko kuma yana tunanin yanzu in ya ce zai ɗauko kayan, ko in ya ce zai wanke, ko in ya ce zai yi kaza, za a samu tufafi mai tsafta da zai sallah da shi, amma kuma kan ya wanke lokacin sallan ma zai fita. Saura minti 10 sai lokacin sallah ya fita, kuma ga matsala ta faru. Yanzu ya zai yi? Malai ya ce to yanzu a nan sallah, malai ce zai yi sallah a haka. Abinda malai yake nufi shine a nan dukkan mutumin da ba yi da abin da zai ce masa al'aurarsa, kuma idan ya shagaltu da neman abin da zai sitirci al'aurar tasa, zai yi wa lokacin sallar ya fita.
Abin da malaman Malikiya suka rinjayar shine wannan tufafin nashi mai najasar yayi sallah da shi a haka. Da kwata a jiki. Ba tufafin da zai canza, ba ruwan da zai wanke, kawai shigo a yi sahu. Shi malam kayanka da kwata. Ce ba nan ba anguwa ta bace. Na rasa ruwa. Ban da wanda zai ara min kaya. In nace zan wanke wandon jikina, in na cire kayan nan in wanke yi sallah da shi, wandon jikina boxers ne, ko ban ma da gajeren wando a jikina, tsirara zan yi, haka zan yi sallah. Mal Allah ya bani dama, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. In nace zan jira lokacin sallah zai fita, kai sallah haka. Dan yin sallah a farkon lokacin ta ana gabatar da shi akan najasantuwar tufafi da za su toga gan jikinka. Yana gaba. Kai sallah a lokacin ta da najasa yafi da kai sallah a wajen lokacin ta da tsarki. Wannan da najasa a cikin lokacin ta yafi da gaita a wajen lokacin ta da tsarki. To duk wannan yanzu ana maganar fa idan mutum ya zama bayi da iko ne. Amma idan mutum yanzu yana da iko, yana da dama da zai canza, yana da dama da zai wanke, yana da dama da zai kaza, a to yanzu a nan ba zai yi wa musulunci sallah da najasa ba. An gane? Dole sai ya kintsa, ya gyara, ya sitace jikinsa, ya kawar da najasa sannan ya yi sallah. A sannan wasu daga cikin malamai game da kan wannan matsalar suka ce yanzu idan najasa ta ɓata min wannan tufafin, amma kuma ban da wani tufafi sai tufafin da musulunci ya haramta min saka shi. Ku gane bambancin nan. Wannan kayan da musulunci ya halatta min sallah da shigo, alhariri musulunci ya haramta min sawa matsayin ɗa namiji. Manzo Allah ya haramta min sa kaya jajazir a matsayin ɗa namiji. To yanzu gashi tufafina ya ɓaci, amma kuma ga wani tufafi nan na alhariri wanda an haramta min na sa, ga wani tufafi nan jajazir ko yalo shar annabi ya hana ni sawa, ya ce na mata ne. Yanzu a nan malamai suka ce shi kuma a nan ana gabatar da sa tufafin da aka haramta maka sawa akan yin sallah da tufafi mai najasa. Kun fahimce ni? Yawa yanzu kenan sai in cire mai najasan, sai in saka alhariri in yi sallah da shi. Sai in cire mai najasan in sa yellow shar in yi sallah da shi. Sai in cire mai najasan in sa kore shar abin nan jaja wur in yi sallah da shi. Abin da yasa manzo Allah yana saboda kayan mata ne. To yanzu a nan ai sallah za a yi, abin da ake buƙata ba kwalliya za ka yi da shi ba. Annabi ya hana ka sa ne saboda kwalliyan mata ne. Kai yanzu a nan ba kwalliya ka sa kai ba, ka sa ne dan ka sirce al'aura kai me sallah. To yanzu a nan ya halatta kai wannan. Manzo Allah ya bawa wanda Abdurrahman ibn Auf dama ya sa alhariri saboda yana da wasu kuraje da suka fito masa a jiki. Da aka sa alhariri kuma zafin sa yana sa su mutu. Kaga a nan larura ta sa manzo Allah ya ba Abdurrahman ibn Auf daman ya sa alhariri. To idan da aka samu larura a can, kai ma a nan larura ce ta faru, shi yasa aka ce kayi sallah da shi. To misali idan ya zama sallar zaka yi ta ne a cikin jam'i, a cikin mutane, ka sako alhariri ka kai sallah da shi, ka sako jan kaya kai sallah da shi, ka sako yalan kaya kai sallah da shi. Amma kuma dama ma sallar ma ta riga ta ƙwace maka. A ɗaki za ka yi sallah kai kaɗai. Mu riƙe maganar nan. A ɗaki zan yi sallah ni kaɗai babu kowa. Akwai maganganun malamai da suka yi saɓani a nan, magana guda biyu. Wasu suka ce an hana ka sallah da tufafi mai najasa matuƙar kana da damar sa wani, to ga damar wani. Shi kuma wanda kake da damar sa, shi ma kuma musulunci ya haramta maka sawa. Kun gane sanan? Annabi sallallahu alaihi wasallam harama dibaj. Manzo Allah ya haramta alhariri wa dibaj ala dhukur ummati. Manzo Allah ya ce na haramtar da alhariri, haramtu dibaj. Har ma manzo Allah ya ce Allah ya tsine wanda ya sa alhariri, na tsine wanda ya sa alhariri da dibaji in dai ɗa namiji ne. Wannan haramci ne annabi haramtawa har ya tsinuwa. Kuma shi nake da alharirin. Shi kuma da fitsari a jikinsa da bayan gari, shi ma kuma an ce suna kawar da shi, ba ni ruwan kawarwa. Wasu malamai suka ce ka cire mai najasan saboda an ce ba za ka yi sallah ba sai ka tsaftace, ba ka da abin tsaftacewa, ka cire shi dan ba zai yi sallah ba. Haka ne?
Kar ka sa wancan dan an ce kar ka sa, sai suka ce kai sallar tsirara. Idan kai kaɗai ne a ɗaki, ban ce ka fito mana masallaci ka zo ka mana wannan dogon bayanin ba. Aka ce kai kaɗai a gida muka ce, mu gana sannan? Wannan ita ce maganar da wasu daga malaman Malikiya suka yi, amma Imam Shafi'i ya ce a'a, ko da kai kaɗai ne, a koma kan muqaddamut taqdim, ko da kai kaɗai ne, ya ce sai mu auna, mu auna da kasantuwar wannan tufafin nawa yana da najasa da wannan alharirin, a tsakanin su biyu wanne tsanani yafi yawa akan shi a cikin musulunci? Ai alhariri ya fi tsanani, ko? Alhariri ya fi tsanani akan wannan. Suka ce to in yi sallar najasa ta a nan. Wasu kuma suka ce a'a, ai a nan yanzu larura ce ta same ni da na yi sallar najasa, to na sa alharirin. To daga ƙarshe sai wani malami cikin malaman Shafi'iya yake cewa idan ka samu kanka kai kaɗai ne, ya ce za al'amru ilaika fanzur ma za ta fa'ali, kai abin da za ka yi kawai. In ka so kai sallah da kayanka mai najisa, sallah ta yi. Idan ka so kai sallah da alharirin ka, sallah ta yi. Yace zaɓi yanzu yana hannunka, wanne zai fi ma sauƙi kawai, kawai kai sallah da shi. Malami adali sai yake cewa wala yahillu ta'khiru salati, haka ne ba? Bai halatta ka jinkirta sallah li adamu taharati, saboda wai ka rasa abin da zaka yi tsarki da shi. Eh, yanzu gashi bani da tsarki, to kuma na rasa abin da zan yi tsarki da shi, na rasa ruwan da zan yi wanka, na rasa ruwa da zan yi alwala, na rasa ƙasa da zan yi taimama. To yanzu ga kuma sallah ta yi, na duba ruwa ban samu ba, anguwan nan ba ruwa, kamar anguwar ba musulmi ruwa ma yanzu a ce anguwan nan babu, na nema na rasa. To bai halatta in jinkirta sallah har lokacin da ya fita ba wai dan rashin abin da zan yi alwala, bai halatta ba. Wa man fa'ala zalika, malai ce duk wanda ya jinkirta sallah daga lokacinta har ya fita wai dan bai samu ruwan alwala ba, faqad asa rabbahu, ya saba wa Allah, ya saba wa Allah. Me yasa? Saboda idan bai samu ruwa ba da zai yi alwala da shi, idan ƙaramin kari ne tare da shi, kenan alwala ne bai da shi. Ko bai samu ruwa ba da zai yi wanka da shi saboda yana da janaba, ko mace ta gama haila ko ta gama jinin haihuwa, to ai musulunci ya ba shi dama yayi taimama. An gane? Musulunci ya ba shi dama yayi taimama. To shikenan, idan ya zama ba yi da ruwan, ku ji maganar nan, inda yake babu ruwa, inda yake babu ƙasa, yanzu ya zan yi? Ba ruwa ba ƙasa. Malamai suna ba da misalin irin wannan mutumin, kaman Dr. Mustapha Murad a cikin Fatawa Mustapha Murad ya ka irin wannan misalin. Ya ce mutum ne zaki biyo shi a guje, da ya biyo shi sai ya sa'a sai kama bishiya sai ya hau. Bishiyar da ya kama sai ce matacciyar bishiya ce ta bushe, babu ganye a jikinta, ballan ka ce zaka samu abin nan ƙura. Bishiya ce haka a bushe take, ba ma ƙura kwata-kwata a jikinta. To yanzu ya zai yi? Kaga dai yake da baya da ruwa baya da ƙasa, kuma gashi lokacin sallah yayi. Yanzu ya zai yi? A irin wannan zai samu kanshi a irin wannan yanayin. Malamai suka ce yana da zaɓi guda huɗu, wasu malamai suka ce uku. Ibn al-Qasim ya ce abin da zai yi shine yayi sallah haka, yayi sallah haka kawai, ba ruwan alwala, ba ruwan tina, kawai Allah kawai zai a shiga sahu, kawai ya shiga sahu shi ma yayi sallah. In ma shi kaɗai ne yayi sallarsa ba alwala ba taimama, saboda babu ruwan babu ƙasar. Amma Ibn Qasim sai ya ce idan ya sauko ko nan da shekara 1000 ne yayi alwala ya sake sallar. Kusan me hujjarsa? Ai ɗazumi magana cewa kada ka yadda sallah ta fitan maka a lokacin da baka yi ta ba. To ya ce kai sallah a cikin lokacin ta amma babu tsarki, ka sake ta, ya ce da tsarki, saboda ba a sallah sai da tsarki. Manzala ya cewa Allah bai karɓan sallar mutum Sai yayi alwala. Shi yasa ya ce ka saki. Wannan ce fahimtar Ibn Qasim dan Maliki a cikin Mudawwanatul Kubra. Sannan Imam Malik amma ya ce abin da yake kansa idan ya nemi ruwa ya rasa, ya nemi ƙasa ya rasa, babu abin da zai alwala, babu abin da zai ce mama, ya ce ai shi Allah sallah ce ba Allah ya sauke masa ma. Manzo Allah ne ya ce la yaqbalu Allahu salatu ahadikum idza hadatha hatta yatawadda. Manzo Allah ya ce Allah bai karɓan sallar ɗayan ku in dai yayi hadasi har sai yayi alwala. Kenan bai alwala bai sallah Allah ba zai karɓa ba. To Allah bai bashi daman ruwan da zai alwala ba, Allah bai bashi daman ƙasa da zai ba. Kenan in yayi sallah babu alwala babu cewa Allah kuma ya ce ba zai karɓa ba. Ya to shi kenan sallar ce ba zai yi ba. Ita harkokin gabansa kawai babu ruwa, ana za ya ce ban da ruwa. Har amma a zamanin yanzu ai zai yi ka samu ga wannan yanayin. Amma jarabawa tana iya zuwa mutum ya samu kanshi. Kamar mutumin da na taɓa ku labari ɗan Gwoza. Boko Haram da suka zo suka shiga Gwoza sai shiga silin ya ɓuya. Akwai ruwa a silin? Akwai ƙasa a silin? Haka ya rayu. Yayi sati baya sallah. Da ya sako kuma ya zo ya tambaye ni, nace shi babu komai, babu komai a kanka. Baka da ruwa, baka da ƙasa. Da haka babu abin yin alwala, babu abin yin taimama. Shikenan. Wannan ce fahimtar Imam Malik. Amma Ashhab daga cikin 'yan Malikiya ya ce a'a. Abin da zai shine yayi sallar a haka. Ibn Qasim kaga ya ce rama ai. Ko ne shekara 1000 ne ko? Ashhab ya ce a'a. Yayi sallar a haka kuma ba zai rama ba. Me yasa? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai daura mutum abu sai abin da zai iya. Yace shi wusi'insa shine zai yi sallah amma ba zai iya yin alwala ba. Shine iya yalwarsa ai. Sallar za ta yiwu. Me ba zai yiwu ba? Alwala ba to ta faɗi. Duk abin da ba za ka iya ba shi aka jefan maka, amma wanda za ka iya kuma to dole sai ka yi shi. Ya to zai iya yin sallah to yi sallar. Alwala ce ba zai iya ba to ita ya batta. Wai ce maganar Ashhab. Sai malami ya hada ya ce wa man akhta al-qiblata, dukkan mutumin da ya kuskure wa alƙibla, yana tsammanin nan ne gabar sai kallon yayi sallah, ko yana tsammanin nan ne gabar sai ganin yayi sallah. Mi tsallake ne? Yawwa. Yana na zo gari bako ko na zo gidan mutane bakunta, aka shigar da ni gida mai kwana kwana, korido korido, wani kwana wani kwana, kai na sai ya juye. Da na zo sai ne Allahu akbar, na kalli nan. A ada fil waqti. Imam Malik, Malikiya suka ce in dai har yana sallar, me muka tsallake? Daga asarabu akwai ƙari ne? Okay, wa man lam yajid ma yastiru bihi auratahu salla uryanan. Okay, ai na yi bayani. Okay, ban karanta ba, bayani na ne ya zo. Eh, wanda bai samu abin da ya ce aurarsa bai sallah tsirara, amma mun faɗi da zai sallah tsirara ko muka ce eh shi kadai ne ba a cikin jami'i ba. Yau wato idan yanzu ka kubce ka ƙwace wa alƙibla, ka kuskure wa alƙibla kai. Ina kuskure sai ne assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai wani ya ce mun malam kada sallah kai, nace masa sallah fa na yi. Ai nan ba gabas ba ne, ga nan gabas ne. Ikon Allah, to yanzu isha saura minti nawa ta shiga? Saura minti 3. To sai in tashi in sake wannan sallar. In kalla alƙibla. Idan ina sallama assalamu alaikum, assalamu alaikum, ina ta tasbihi na. Kawai sai wani ya ce malam ka bari zai sallah kai, ce sallah ne. Ikon Allah, ba sallah wace sallah? Sai ya ce shi magariba. Sai ina ka kalla? Sai nace mishi nan. Sai to ai ba nan ba ne alƙibla ai. Gana alƙibla. Lokacin ta riga ya fita, sallar ta yi fa aina ma tuwallu fa thamma sallar ta yi. Amma Dr. Ahmad Kabir mai littafin Fatawa Mu'assira ya ce idan kana cikin sallar ko kai ka gane ko wani ya gaya maka cewa nan ba ya ƙibla ba ne, ya ce ba sallama za ka yi ba, adara fi salati. Kawai irin yadda aka gaya mutanen Quba cewa an canza alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba, kawai sai ka U-turn, kawai ka dawo, sallar ta yi, ba sai ka yi sallama ba, kawai zaka juya ne kawai sallar ta yi, sallar ta yi a haka. Wa kullu i'adatin fil waqti fa hiya fadila. Amma malam ma sai ya ce Ita sallarka ta farin da ka yi ta a kuskurance ta yi. Ta yi. Duk wani maimaici da aka ce ka yi a cikin lokaci, ya ce mustahabbi ne. Ba dole ba ne, mustahabbi ne. Me yasa? Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rufi an ummati al-khata'u wan nisyan wastukrihu alaihi. Allah ya ɗauke wa al'ummata kuskure da mantuwa da abin da aka tirsasa musu. Kai kuma yanzu kuskure kai, to amma Allah la tu rabbana tu'akhidna in nasina, Allah kada ka kama mu da laifi in mun yi kuskure ko mun yi mantuwa. Kuskure kai, to Allah ya karɓa hakan ma. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, na faɗa ma satin da ya wuce, sun yi sallah kowa daban, su huɗu, wani ya kalli gabar, wani yamma, wani kudu, wani arewa, da kowa sai ja aruwa inda ya sallah. Da gari ya waye sai zama ashe mutum ɗaya ne ya sallah ga alƙibla. Sai ga ya manzo Allah, manzo Allah ya ce duka sallar ku ta yi. Shine aka sauka ma da fa aina ma tuwallo fasamma wajhullah. Amma Muhammad al-Usaimin ya ce da shi da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya suka ce ba za ka samu wannan damar ba sai idan a inda kake babu kowa, babu wasilar da za ta nuna maka iya kenan. Misali baka da compass, baka da daman ka kira wani, baka da kaza, babu garin, ba mutane, babu masu wucewa, babu abin da zaka iya amfani da shi ka gane wa alƙibla. Yace to shine zaka kalli inda ka dama, inda ka nutsu da shi kai sallah, ijtihadi zaka yi. Amma idan kana ganin mutanen gari suna gindin bishiya, ka zo kai parking da mota, kai alaji, ka ce wancan ƙauyawa ne fa, ƙauyawa ne, ƙauyawa ne, matsalar su daban, ina yana da ƙibla matsalar shi daban. Ka ƙi tambayar su, su kuma suka kawo musu renin waye, suka ƙi gaya maka, kai sallah da ganganci, da gangan da ganganci. Ibn Qayyim ya ce baka da sallah a nan. Yace dole ka tambayi mutanen gari. Allah ne ce fas'alu ahla dhikri, ya ce mutumin gari shine ma abocin ilimin alƙibla a gari, in kuntum la ta'lamu, idan ba ku sani ba. Yanzu ana kai baka sani ba, waye malamin ka a nan? Dan ƙauye shine malamin ka a nan, shi zai baka ilimi. To dole sai ka tambaye shi. Amma maimaitawan fadila ne, falla ne. Wa kullu ma tu'adu minhu salatu fil waqti fala tu'adu minhu al-fa'itatu wan nafila. Duk sallar da aka ce ka maimaita ta idan akwai lokacin da bai fita ba, to fala tu'adu minhu al-fa'ita. Duk sallar da ta riga ta ƙwace maka itan ba za ka maimaita ta ba. Banda sallar da ta ƙwace maka ta yanzu ake magana. Yanzu nan na yi magariba, ai ina cikin lokacin ta ai ba, in maimaita maka ce mustahabbi. To amma na riga na yi magaribar, lokacin isha har ya shiga, yanzu magariba ta wuce ko bata wuce ba? Ta zama fa'ita ai. To itan yanzu ba zan maimaita ta ba, ko da an gaya min cewa nan ba da ba, ita ta riga ta tafi. Dama ai ya faɗi cewa maimaitawa ma dama mustahabbi ne, mustahabbi ne. To amma duk wai sallar da ka riga lokacin ta ya riga ya wuce, sai zama ashe kai baka yi ta ga alƙibla ba, kuma lokacin ta ya riga ya wuce, to itan wannan mustahabbin ma ba a sa ka ba ma. Ba baka da maka wannan mustahabbin ba, kawai ka bar ta tafi haka. Sannan ni ne na zo gari, sai tsakar dare sai na ce bari yi ƙiyamun laili, ko kuma za a yi cewa dare da duhu. Ina tafiya sai na ga lokacin walha ya yi, ina halin bulaguro, amma sai ina da ra'ayin in yi walha ta, babu matsala. To sai na tsaya sai na yi walha. Da na yi walha ta raka'a huɗu na saba yi dama, sai na yi walha. Da na yi, wallahi idan ka saba ibada, idan baka yi ta zaka ji ma zuciyarka baka, zaka ji baka nutsu ba. Yanzu a nan akwai wanda mai in ya saba wuturi, in bai yi wuturin ba ba zai iya bacci ba. Kun yarda? In dai ka saba yin wuturi kafin ka kwanta, to wallahi idan baka yi wuturin ba zaka ji ka kasa bacci. Wani kuma daga ya fara bacci zai dinga ji yana mafarkai kala kala, sai ya ji wani iri haka kamar kanshi yana juya, ya ji baccin ma ya ki ɗaukan sa, sai ya tashi ya wuturin, wallahi zai yi bacci. Idan ka saba yin alwala, idan baka da wallahi ba za ka yi kai bacci ba. To yanzu misali, to mutumin da ya saba yin walaha ko ya saba yin wuturi, kuma sai ya zama yana kan tafiya, kawai sai ya kuskure alƙibla. A gidanka ma lokacin yana samun kayi, a gidanka ma. Eh mana, ƙarshen zama a gida ne mace ko? To akwai ran da mace za ka ta shimfiɗa sallaya ta kalli yamma. A gidanta ne kuma a falonta, a ɗakinta. Kuskure ne ai. To idan sallar nafila kai a inda ba alƙibla ba da kuskure, to idan har ka gama sallar sai aka ce maka malam nan fa ba alƙibla, sai ka ce to babu matsala malam, dama walaha na yi. To ita ba za ka ce to bari in juya alƙibla in sake ta ba, a'a, walaha ai dama ba dole bace. Sallar take dole Ita ce take da wannan mizar da an baka dama mustahabbi ka sake. Ita nafila dama ai nafila kana dan maka ita ba ga alƙibla ba, kana da dama. Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi halin bulaguro, idan yayi kabbara ga alƙibla, to kawai zai dinga sallah sai na duk inda daba shi ta juya da shi kawai. Ita dama nafila kaga ba dole ne sai ka fuskan mata alƙibla ba. A sannan malam sai ce faslun fi fara'idis salati, fasalin da zai karantar da mu farillan sallah. Farillan sallah shine akai za mu tashi insha Allah ta'ala rana ita yau. Allah ya sa mun dace da daidai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.